Kufena wani tsohon mazaunin al'umma ne mai ɗauke da tarihin gaske da aka kafa shi ɗaruruwan shekaru da suka wuce. Kamar yadda tarihi ya tabbatar, Kufena ce helikwatar masarautar Zazzau ta farko, kenan an kafa shi tun kafin kafa garin Zaria. An yi amannar cewa Maguzawa ne suka kafa Kufena, wanda aka ce sun sa wa garin sunan na Kufena ne daga sunan sarkinsu na wancan lokaci. Sai dai a wani ƙaulin an ce a'a, garin ya samo sunansa ne daga Kofana bayan zuwan mutanen Kadara a garin. Garin Kufena ya soma bunƙasa ne lokacin da arzikin albarkatun ƙasa na tama ya bayyana a yankin, wanda hakan ya janyo zuwan al'ummomi daban-daban kamar al'ummar Gyari, Kaje da Kadara zuwa garin na Kufena. Sarakunan Kufena ƙarƙashin jagorancin sarkin lokacin da ake kira Danzau sun yi amfani da wannan albarkatun ƙasa na tama a inda suka ƙera wata babbar takobi a matsayin Tambarin masarautar Kufena, suka kuma laƙaba mata suna Zazzau. Kufena ta fuskanci yaƙi daga mutanen Gurara da ke a cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta yau, wanda hakan ya sa Sarki Danzau ya je neman agaji daga Bayajidda na Daura. Bayajidda ya amince da wannan roƙo na Danzau, inda ya turo ɗansa da ake kira Gunguma zuwa Kufena.
To ko lokacin da aka suka wannan saƙo, sai aka haɗo, sai aka ba Gunguma ikon ya zo Zazzau ya zama matsayin shugaba. Shi Gunguman nan, kamar yadda tarihi ya nuna, yana ɗaya daga cikin Bawo, jikan Bayajidda kenan.
Isowan Gunguma Kufena, sai sarakunan na Kufena ƙarƙashin shi Sarki Danzau suka miƙa wa Gunguma wannan shahararriyar takobi da suka ƙera ta tama, watan Zazzau, wanda hakan ke nuna amincewa da shi Gunguman a matsayin sabon sarkin nasu. Hakan kuma yasa suka fara kiransa da suna Sarkin Zazzau. Gunguma ya sa an gina ganuwa mai tsawon kilomita 24 inda aka gewaye garin na Kufena tare da sauran tsaffin unguwannin da ke makwabtaka da Kufenan, wanda suka hada da Limancin Kona, Fadamar Bono da kuma Tukur-Tukur. Hakan ya sa Gunguma zama sarkin Zazzau na farko daga gidan Haɓe. Kufena kuma ta zamo helikwatar masarautar Zazzau ta farko.
Kuma akwai tarihi mabambanta kamar yadda kuka sani, wasu na cewa asalin mutanen Zazzau Larabawa ne ko kuma mutanen Egypt da suka zo daga wani gari ake ce ma Zagawa. To an ce a nan suka fara zama, an ce wai a cikinsu ne aka samu Gunguma. To kuma dai menene ke akwai, Kufena ya tabbata ya zama mazauni na farko wanda yake shi kanshi shehin malami na tarihi Abdullahi Smith ya tabbatar da haka.
Helikwatar masarautar Zazzau ta bar Kufena ne a inda ta koma garin Turunku a lokacin wani sarki da ake kira Nohir, saboda kaucewa mayaƙan Jukunawa da ke barazanar afkawa garin a lokacin.
Dalilin ma barin Kufena zuwa Turunku yaƙe-yaƙe aka yi.
Ba a sake farfado da yankin na Kufena ba sai a lokacin sarki na 22 daga Haɓe, wato Bakwa Turunku, mahaifi ga shahararren mayaƙiyar nan wato Sarauniya Amina, wanda saboda matsalar ruwa a garin Turunku ya turo 'yarsa ta biyu, watan ƙanwa ga Amina, wacce ake kira Zaria, wacce kuma daga sunanta ne aka laƙaba wa garin Zaria suna, domin ta farfado da shi wancan yanki na Kufena. Wannan shine ake ganin dalilin sake zaman mutane a yankin Kufena wanda ya ci gaba har ya zuwa yau ɗin nan. Kufena dai, kamar yadda mai kallo ke iya gani, wuri ne mai zagaye da manya-manyan duwatsu waɗanda a samansu da kuma ƙasansu ne waɗancan al'ummomi aka yi amannar sun zauna. Duk da dai ba wata alama da mutum zai iya gani a duwatsun, amma dai tun a shekara ta 1956 ne gwamnatin Najeriya ta amince da waɗannan duwatsu a matsayin ɗaya daga keɓaɓɓun wajajen tarihin wannan ƙasa. A yau dai a wannan duwatsu mun iske masu fashin duwatsu ne na ta aikin suna fashin duwatsu. Kusan haka abin yake kuma a ɓangaren ganuwar ta Kufena wacce Gunguma ya gina, kusan dukkanta ba ta a tsaye a yau, sai dai alamunta kawai da ake iya gani. Shi kuma wannan wuri da mai kallo ke gani, nan ne aka yi amannar cewa makabartar waɗancan al'ummomi ce.
Duk da cewa har yau ɗin nan akwai mutanen da ke zaune dai a yankin na Kufena, sai dai a cewar su ba wani kyakkyawan kulawa da waɗannan ababen tarihi ke samu, balantana su kansu al'ummar yankin. A cewar mai anguwan Kufainan, duk da cewa an yi ƙoƙarin samar da wutar lantarki a yankin, babbar matsalolinsu sun haɗa da na rashin makarantar firamare da kuma rashin ɗakin shan magani da kuma rashin kyakkyawar hanyar shiga garin, wanda wannan ke matuƙar ƙara kawo wa garin ci baya da kuma hana mutane zuwa ziyara a garin.
Kufe ne kenan nan, asalin Kufe ne kenan nan. Matsalanmu makaranta, ɗakin shan magani shine matsalanmu da makarantar yara. Da kuma wannan hanya namu tana cin tuwa kuja, tsohon hanya wannan maimakon da taso tun daga Kufe na college ta zo ta je da su Mangwaro biyu a haɗa da ita, kaga za a yi tagwayen hanyoyi kenan. Ana ga gwamnatin wannan mai adalci, talakawa na a matsayina na mai anguwan garin Kufena, talakawa na su ne suka zaɓi wannan gwamnati, su suka zaɓi gwamnatin nan. Saboda haka ne ni roƙona da mai martaba Sarkin Zazzau, Allah shi ƙara mashi imani, ƙara mashi lafiya, ya kai kokenmu bisa gwamnatin tarayyar nan. A gina mana makaranta, a gina mana asibiti, wanda yaran za su riƙa makaranta, ba sai mun ɗauke su mu kai nesa duniya ba.
Shi ma wani matashi da muka zanta da shi ya koka kan rashin kulawa da wannan wuri mai ɗimbin tarihi ke samu daga gwamnati da ma al'umma baki ɗaya.
Muka ce to ya an ci nan ne shine asalin Kufena, gashi Kufenan yana nan tsaye cif, dan ci gaban shi ba da yawa ba. Suka ce me rashin ci gaban? Muka ce to ku kun saso kun ga ba mu da asibiti shan magani, muna da kuma jama'u, sai dai a kai su a cikin gari. Bamu da firamare a nan wurin, firamaren da aka yi mana ta lalace, ta yaga yaga. Kuma mafi yawancin mu ɗan yi karatu muna zaune jirib, ba mu da aiki. A cikin gari muka yi, tunda akwai mai FCE, akwai mai diploma, ko wanda ya FCE, akwai wanda ya ABU, akwai wanda ya Nuhu Bamalli, dukan mu a nan wurin daga na ƙauyen nan.
Akwai dai buƙatar gwamnati na samar da wani sahihin tsarin kulawa da wannan wuri mai tarihi da kuma su kansu al'ummar da ke zaune a wurin, da kuma buƙatar gaggauta magance waɗancan matsaloli domin bunƙasa yankin da kuma bunƙasa al'ummar da ke zaune a yankin na Kufena.